Da sun bi duk hanyar da za su bi ya gagara, sun bi ta ƙarfi, sun bi ta bazatanci, sun bi ta ina ina, ya gagare su. To bari su yi amfani da ƙabilanci. Ba inda za ku je, Allah ya hango ku, kuma mu ma mun leƙo ku. Wallahi ku rinka karo da mu kenan, mun dinka dugurguza al'amarin ku da ikon Allah. Sai da suka zama ɗaya baki ɗaya, ya zamanto tsakanin Ansar da Muhajiru na mutan Madina ba ka iya gane waye ba waye. Kai, hatta baƙaƙen fatan cikin mu da suka musulunta a lokacin sun auri ‘'ya'yan Larabawa waɗanda suke ‘'ya'yan manya, ‘'ya'yan sarakuna, ‘ya'yan masu kuɗi. Saboda mai an yasar da ƙabilanci, duk an haɗu an zama guda malam. Ba wanda ke kyamatar wani, ba wanda ke ganin launin ka kai ƙasƙantacce ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da duniya wannan. Su ma kansu Yahudawa sun ba da shaida a duniya ba a taɓa yin mutum nagartacce ba irin Annabi sallallahu alaihi wasallam, da haƙuri, da jimriya, da tactics, da kyauta, da komai da komai. Dukkan criteria na kamala sun ɗauka sun danganta gare shi, ba don suna so ba wallahi, sai don ya zama dole. Sannan suka danganta duk duniya ba a taɓa yin littafi mai gaskiya irin Alƙur'ani ba. Suka ce kuma duk duniya ba a taɓa yin mata tsarkaka ba irin matan musulmi, saboda yadda da suke yi. To saboda haka ba inda za su je in Allah ya yarda. Alƙur'ani yana gaya mana cewa innamal mu'minuna ikhwa, lallai muminai ‘yan uwan juna ne. Fa aslihu baina akhawaykum, saboda haka ku kyautata tsakanin junanku, ba maganan wannan kabila kaza wannan, duk haɗu ku haɗu ku zan guda. Allah ya sake faɗin cewa ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa aslihu zata bainakum, ya ku masu imani ku ji tsoron Allah, ku kyautata tsakankaninku, kar ku yadda a kwaɓa ku da ƙabilanci. Wallahi ƙabilanci kafirci ce, wallahi tallahi ƙabilanci kafirci ce, ƙabilanci kafirci ne. Nassan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana wannan a hadisi. Ƙabilanci kafirci ne, domin faɗa da ayoyin Alƙur'ani ne. Allah ya hana mu, sai ka zo ka ce bari ka yi, ka tabbata kafiri. Ba mai yinsa sai kafiri, ko da ka gan shi da rigar musulunci, tantagaren kafiri ne, ba maganan ja a ciki. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana da cewa a hadisi cewa wallahi tallahi kabilanci kafirci ne. Annabi ya faɗi wannan a hadisi. Annabi ya faɗi wannan a hadisi, kuma ya danganta ta da abu ne wanda yake mai ƙazantan gaske. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je wani yaƙi. Imamu Muslim ya ruwaito wannan hadisin daga Jabir ibn Abdullah. Ya ce muna fagen daga, kawai lokacin da muka ankara sai ga mutumin Makka bisa kuskure ya bugi mutumin Madina. Kawai sai wani Bayahuda ya zuga su, ya ce nan take da ya buge shi, shi sai ya tashi, sai ya soma jefa maganganu. Wannan ma sai ya rama, kawai sai Ansar sai ya soma kira ya lal ansar, ya lal ansar. Shi ma wannan ya soma kira ya lal muhajirun, ya lal muhajirin. Kankace kobo, kankace kobo suka fara haɗuwa za a gwabza. Annabi sai ya ji, sai yake cewa ma balu da'awar jahiliya, me ya kawo irin wannan kalmomi na jahiliya a wannan wajen? Sai aka ce masa ga abin da ya faru. Annabi sai ya zo ya yi wa'azi mai zafi, sai ya ce da'uha fa innaha muntina, ku bar wannan aƙida ta jahiliya, wallahi aƙida ce muntina, mai warin gaske, ma'ana mai ƙazantan gaske, ku guje shi, ba addini ba ne, kafirci ne shi. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi hani a kai, ya tabbatar mana musulmi ɗan uwan musulmi ne. A wani hadisi Annabi yana cewa al-muslim akhul muslim, musulmi ɗan uwan musulmi ne, kamar yadda na karanta shi ɗazun. Wani hadisi yana cewa wallahu fi auni al-abdi ma dama al-abdu fi auni akhi. Mutum Allah yana cikin taimakon bawa Matukan bawan nan shi ma yana cikin taimakon ɗan uwansa musulmi. A wani hadisi Annabi yana cewa idza da'a al-muslimu li akhihi bi dhahril ghaibi qala al-maliku amin wa laka bimithli. Yace idan musulmi yayi wa ɗan uwansa musulmi addu'a a ɓoye na alkhairi, mala'ika sai ya ce amin, kai ma Allah ya baka kamar yadda ka roƙa masa alkhairin nan. Wannan yasa sahabban Annabi suka ce in za su roƙa ma kansu alheri sai su ɗaga hannu su roƙa ma ɗan uwansu ne, don su mala'ika ya roƙa musu nasu. Saboda duk yadda aka yi mala'iki ba nasa bakin ya fi naka tsarki kuma ya fi naka amsa saurin amsuwa ga Allah. Wannan don a nuna mana ‘yan uwantaka fa na addini, ba magana kabila kaza ko kaza. Bayan wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce misalin mumini, ya ce mathalul mu'minuna fi mathalul mu'minina fi tawadihim wa tarahumihim wa tawasulihim kamathalil jasadi alwahid idha ishtaka minhu udhun tada'a lahu sa'ir aljasadi bil huma was sahar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce misalin muminai a duniya a wajen soyayyarsu da tausayawa junarsu da sadar da zumuncin junansu, ya ce wallahi kaman gangan jiki guda ɗaya ne. Idan wani gaba a gangan jikin nan yana jin rashin lafiya, ya ce to duk sauran jiki sai ya taimake shi da jin zazzaɓi da rashin baccin dare. Duk suna taya shi. Ido ya ce ni ba zan yi bacci ba, kai ne fa yake ciwo amma ko kafa, sai ido ya ce ba zai bacci ba, yana taya shi bakin ciki. Gangan jiki ma duk sai ya kama zazzaɓi, ya ce shi ma yana taya shi bakin ciki. To haka muminai suke, kuma haka Allah ya ajiye mu. Sai ga in ɗayan mu ya samu matsala duk muna ƙoƙarin haɗa kai mu ga yaya za mu fiddo da shi. Wannan ne yasa kafiran ba sa so, sun sa in an haɗa kai ba inda za su je, saboda su a rarrabe suke. Alƙur'ani ya gaya mana ba sa iya haɗuwa, ta sabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Ganin su kake kaman hakan haɗe, wallahi zuciyarsu daban-daban take. Ai an samu wani babban malamin arna wanda yayi wani wa'azi yana ce da su, yanzu kuna ce kuna cewa za mu mulki Najeriya a haka da irin kunnan, da arna irin kunnan za mu mulki Najeriya? Ya ce wallahi ƙoƙari ya muke yi. Ya ce musulmi na da wani abu zan faɗe shi ba don ina so ba, al-muslim akhul muslim, sai da ya kira kha'un nan da tajwidinta. Ya ce musulmi ɗan uwan musulmi ne. Ya ce na je wani gari baƙwanta, sai na je ga cocinmu, na nemi a bani masauki, ƙarshe faɗa ya ɓarke tsakanin shi wannan faston coci da matarsa, aka kore ni, aka ce ba za ma a bani ba, kawai fita in tafi in nemi inda za ni. Ya ce ina ganin ni ɗin nan fa babba ne, na kai wani matsayi, ni ma fa a wajenmu babban fasto ne. Ya ce wallahi dama ina da riga biyu sai na sa ɗaya. Kaga inda rigan kafiri yake ko shi riga biyu yake da shi. In ya zo gunku musulmi ya nuna naku ne don ya cuce ku, in ya je can kuma ya nuna nasu ne. To mu kuwa kaga musulmai ba mu da wannan, inda duk ka gan mu kaifi ɗaya ne. Lokacin da ya ce sai ya sa jamfansa sai ya zo masallaci ya sa hula. Da zuwa bakin masallaci ce sai na samu wani yana ɗaukan takalmansa, sai na ce masa assalamu alaikum, da tajwidinsa fa yake faɗi, har ka san an tire na shi don ya rusa Islam. Ya ce da ya faɗi sai wannan musulmin ya amsa, a akaram kallahu, sanda zuwa, sanda zuwa, a aika ya fama. Ya ce alhamdulillah malam. Ya ce wallahi ni baƙo ne wallahi, kuma na zo na rasa inda zai ce a kar ka damu, wurin kwana kan ga nan masallacin du'a nan muke kwana, ka zo kai mu kwana, babu wani abu, ba komai wallahi, kar ka damu. Ya ce sai je sai abinci, ce zo mu ci abinci, ga ni na sai abinci a nan wallahi, zo mu ci, kar ka damu, zo mu ci kawai. Ya ce na zo muka ci abinci, muka ƙoshi, muka shiga muka kwanta, muka yi bacci yadda ya kamata. Ya ce lokacin da aka yi kiran farko sai muka aka fifita ana ƙoƙarin taɓa ruwa da alwala, ya ce nan na sulale na gudu. Kaga ko babu komai ya ba da shaida mai kyau, kuma ya ba da mummunan shaida akan nasu. A national seminar wani yana ba mu labari, wani pastor shi ma fada arne, yana lecturing a jami'a ta Jos. Sai yake gaya ma ɗaya daga cikin waɗannan maluman namu, ya ce wallahi ku musulmi kuna da wani identity da ake gane ku da shi guda ɗaya. Ya ce shi ne rawani. Duk wanda aka gan shi da rawani an san wannan mutumin kirki ne, ko da ba mutumin kirkin ba ne an san ya sifantu da halin mutan kirki. Ya ce na so a ce mu ma arna muna da irin wannan, wanda in an gan mu za a iya gane mutanen kirki ne ta wannan hanya.
Kaga mu Allah yake so, mu Allah ya ba mu waɗannan abubuwan wanda bai ba su ba. Dole a yi kishin mu, dole a yi faɗa da mu don Allah yana son mu. Amma kuwa ba za a iya ba, Allah na son mu zai tsare. Sai dai mu kuwa ba za mu zanna mu zuba ido ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sake faɗi a wani hadisi, ya ce al-mu'minu lil mu'mini kal bunyani yashuddu ba'dahu ba'da. Mumini da mumini wallahi kaman gini ne, sashinsa na ƙarfafa sashi, angle ɗin gefen dama da hagu suna ƙarfafa gefen kudu da arewa, su ma kuma suna ƙarfafa waɗancan gefen. Masu suna ƙarfafa gefen gabar da yamma kadai. Bayan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake faɗi a hadisi, ya ce innal mu'mina min ahlil imani bi manzilatir ra'si min al jasad. Yace ya'lamul mu'minu li ahlil imani kama ya'lamul jasadu lima fi ra's. Rawahu Ahmad. Annabi ya ce lallai mumini guda ɗaya min ahalil imani, idan ka same shi daga wajen ma'abota imani irinsa, to in ka gan shi shi ɗaya bi manzilatin ra'asi min aljasad, yana nan kaman kai ne a jiki, kaman kai ne a jikin abu, jikin mutum ko tsuntsu ko dabba. Ya'lamul mu'min, mumini yana jin raɗaɗi li ahalil imani saboda abin da ya samu ma'abota imani ‘yan uwansa musulmi. Kama ya alamul jasad, kamar yadda jiki ke jin raɗaɗi limafin ra'as ga abin da ya samu kai. Idan aka taɓa kai sai ka ji duk jiki na ciwo. To haka mu kafan muke a musulunci. Saboda haka wallahi ba inda za su je da ƙabilancinsu, ba za su iya yin komi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a wani hadisi ya ce unsur akhaka zaliman zaliman aw mazluman, ka taimaki ɗan uwanka mai zalunci ne shi a lokacin ko wanda aka zalunta, duk ka taimake shi. Imamu Ahmad ya ruwaito wannan hadisi. Sai aka tambaye shi, ya Rasulallah, ya ce na. Suka ce mun san yadda za mu taimaki wanda aka zalunta, amma yaya za mu taimaki azzalumi? Ya ce ku hana shi zalunci. Kaga mu musulmi har yanzu ana nuna mana wannan haɗin kan. Bayan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda na yi mana bayani, ya yi wani hadisi a lokacin yana Madina, kawai sai wani Bayahuda ya zuga ƙabilan nan guda biyu, Ansar, Ausu da Khazraj, ya ɗauki ɗaya daga cikinsu ya tuna musu halin da da suke na faɗa da juna na shekaru 100 da ya wuce. Sai suka fara kiran ya lal Aus, ya lal Khazraj, aka fara zare takubba. Annabi ya fito da gaggawa da ɓacin rai, yana cewa atal'abuna bi kitabillahi wa ana baina azhurikum, atal'abuna bi kitabillahi wa ana baina azhurikum. Yanzu za ku riƙa yin wasa da littafin Allah alhali ina raye a cikin ku, alhali ina nan tsakaninku, za ku yi wasa da littafin Allah. A sai kabilanci wasa ne da littafin Allah. Duk musulmin ƙwarai idan ya karɓi wannan ya zama mai wasa da littafin Allah, wanda ko yayi wasa da littafin Allah ya tabbata kafiri. Allah ya tsare mu. Bayan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana da cewa kabilanci kafirci ce, kamar yadda na faɗi a farko. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗi a wani hadisi, yana cewa laysa minna man da'a ila asabiyya, wa laysa minna man mata ala asabiyya, wa laysa minna man qatala, wa laysa minna man qatala ala asabiyya, wa laysa minna man mata ala asabiyya. A wani hadisi maluma suna cewa ya zo da ma'arifa, laysa minna man da'a ila al-asabiyya, wa laysa minna man qatala ala al-asabiyya, wa laysa minna man mata ala al-asabiyya. Wallahu a'lam, aw kama qala ar-rasul alaihi salatu wassalam. Annabi ya ce baya tare da mu duniya da lahira duk wanda yayi kiran ayi kabilanci da mu, mu da shi ba mu tare duniya da lahira. Wanda baya tare da Annabi duniya da lahira waye shi? Ba sai an gaya ma ba, kafiri ne. Annabi ya ce kuma baya tare da mu duniya da lahira wanda yayi faɗa akan kabilanci. Annabi ya sake cewa baya tare da mu duniya da lahira wanda ya mutu akan kabilanci.
Wannan yana nuna mana cewa annal audata ilal jahiliya, lalle komawa zuwa ga aikin jahiliya kafirci ce. Shi kuma komawa ga aikin jahiliyan din shine al'asabiyya, ƙabilanci. Maluma suka ce a sharhin wannan hadisi suka ce hadha ya dullu ala annal audata ila jahiliyya riddatun wa kufur. Suka ce wannan yayi nuni, wannan hadisin yana nunin cewa komawa zuwa ga ɗabi'a ta jahiliya ridda ne daga barin musulunci kuma aikin kafirci ne. Abinda ake nufi da jahiliyan anan al'asabiyya, li'anna al'asabiyya ta'amalu jahiliya. A zamanin Annabi Musa alaihi salam, a zamanin Annabi Musa alaihi salam an samu wani hadisi da Imamu Ahmad ya ruwaito shi daga Ubayyu bin Ka'ab. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba su wannan labari. Yace Annabi yake gaya musu ga yadda hadisin yake: in tasaba rajulani ala ahadi Musa alaihi salam, faqala ahaduhuma ana fulanun nu fulanin hatta tis'a. Ma'ana yana cewa za mu dode ku ji. Faman anta la ummalak? Qala ana fulanun nu fulanun nul islam. Qala fa awha Allahu ila Musa alayhi salam فقال أن هذين المنتسبين أما أنت أيها المنتمي إلى تسعة من النار فأنت عاشرهم، وأما أنت يا هذا المنتسب إلى اثنين في الجنة فأنت ثالثهما في الجنة. النبي يتي انتسب رجلان على أحد موسى عليه السلام، mutane biyu sun nuna dangantakarsu da zuriyarsu bisa ƙabilanci, sun nuna alfaharin ƙabila da zurriya tsakaninsu su biyu, wannan na ganin ya fi wannan, alhali kuma wai suna ganin su masu addini ne. Faƙala ahaduhuma, ɗayansu sai ya ce ana fulanun nu fulanin, ni ne fa wane ɗan wane ɗan wane ɗan wane ɗan wane, yana kirari hatta tis'atan, har sai da ya kai ga mutum tara yana irgawa a danginsa. Faman anta la ummalak, kai kuma waye? La ummalak, kamar ka ce ɗan shege kawai, shine ma'anansa. La ummalak shege kawai shine ma'anar, ba wai ba ubaka da uwa bane ake nufi, a'a kai kuma waye kai shege kawai, misali kenan, wannan shine abin da ake nufi. Faƙala, sai ɗayan wanda aka yi ma wannan magana sai ya ce ana fulanun nu fulanun nul islam, ni ne wane ɗan wane, sai ya kira babansa, daga nan sai ya ce ɗan musulunci, babansa kuma ɗan musulunci kenan. Kaga in da ya ce ni ne wane ɗan wane ɗan musulunci, akwai hikimar maganar anan. Da ya ce ni ɗan musulunci ne, to da sai a tafi a ɗora zarginsa a ce ai bai isa ya kira suna iyayen nasa ba, ya san cewa dama bayi da asali. Sai ce to ni ne wane ɗan wane da ka sani ɗan musulunci, ma'ana wane kuma ɗan musulunci. Wancan sai ya yi shiru, faɗa sai ta ƙare, sai ya juya ya tafi. Kawai Annabi sallallahu alaihi wasallam qala, sai ya ce fa auha Allahu ila Musa alaihi salam, sai Allah ya yi wahayi zuwa ga Annabi Musa, ya ce ka ba su labari. Faƙala anna hadainil muntasibain, waɗannan da suka yi alfahari da juna akan suka yi alfahari akan juna, amma anta ayyuhal muntama ila tis'atin, amma kai wannan, Allah ya ce Annabi Musa ya kira su, ya kira su ya ajiye su, ya ce kai wannan da ka nuna dangantakanka, ka danganta kanka har zuwa na tara a cikin kakanninka, to dukkanin kakannin da ka irga minan nari suna yan wuta ne baki ɗaya. Fa anta ashirhum, kai kuma kai ne na goma su cikin yan wuta. Ashe kaga kabilanci kafirci ce, don ba zunubin da ke kai mutum wuta sai kafirci. Wa amma anta, amma kai ya haza, kai wannan almuntasibu ila thnaini, wanda ka danganta kanka zuwa ga mutum biyu, babanka da kuma musulunci, Fil janna, suna aljanna. Fa anta thalithuhuma, kai ne na ukunsu, fil janna, a cikin gidan aljanna. Ina ganin khairul kalami ma qalla wa dal, li'anna al kalama yunsi ba'dahu aw ba'daha ba'dan. Fiyayyar magana ita ce wacce ta karanta kuma ta ba da fa'ida. Za mu taƙaita a nan da fatan abin da muka faɗi daidai, Allah Maɗaukakin sarki ya sanya tasiri da alkhairi mai ɗumbin yawa a ciki. Allah ya ba mu nasara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.